To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun dai ji yadda muka karanto muku wasu kanun labarai da suka fito daga jaridu daban-daban a wannan safiya, inda a yanzu za mu shiga zagaye na biyu. Zagaye na biyu shine tattaunawa da bako, wadda a yau bakon namu ba bako ba ne a dukkanin wani shirye-shiryenmu, wadda ko makon da ya gabata ma muna tare da shi a wannan zaure namu, wato Honorable Umar Musa Gital, masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa, wadda ake dama da su daga wato karamar hukumarsa zuwa jiha da kuma matakin ƙasa, wadda ya yi abubuwa da yawa a siyasance. Honorable, barka da shigo a cikin shirin.
Barka da yanzu. Barka da hajiya.
To alhamdulillahi, bari mu fara da dubin wani ruwan bom da jirgin sojin Najeriya ya yi, wadda ya kai ga asarar rayukan fararen hula akalla mutane 200. Wannan abun ya faru tun ba yau ba, ya faru a jihohi daban-daban. Shin me yasa ake yawan samun irin waɗannan abubuwa da suke faruwa? Shin rashin ƙwarewa ne na tuƙi na jiragen sojojin, ko kuma dai rashin wasu bayanai ne da ake basu, ko kuma dai matsala ce ake samu? Idan matsala ne, me yasa kullum yake faruwa? Kuma ai faruwa ɗin nan duk a arewacin Najeriya, baka taɓa samun an samu irin wannan matsala a kudanci ba.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Wato kowane rai zai dandani mutuwa, kowa kuma da ajalinsa. Babu wanda zai kaucewa ajalinsa. Idan ajalin na yayi, ko kana tafe ko kana zaune, a dai ajalin ya zo dole za ka tafi. Amma sanadi ake magana, sanadin me yasa mutumin ya rasu? Gangancin likita, gangancin tuki, hari irin wannan, ko saboda baya gani sosai ya afka wani abun da ajalinsa ya zo. Da farko, wannan abu ya faru a Tudun Biri, wanda ake Tudun Maulidi yanzu. Ya faru a Sokoto. Gashi ya sake faruwa sau biyu kenan a jihar Yobe. Na farko wancan ba za a kira shi da ya yi muni irin na wannan ba. Amma wani lokaci da farko za mu yi jaje wa 'yan uwanmu da suka rasa rayukansu. Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi shahadarsu. Wani lokaci idan hukuma ta ce a daina zuwa guri kaza, to ku daina, domin hukuma uba ne. Idan uba ya ce wa ɗansa, "Wane, kada in sake ganin ka a silima," to umarni ne, kada ka je. Abin da ya hanga kai baka hanga ba. Na samu wasu rahoto wanda watakila in ya inganta, mai girma gwamnan Maiduguri ya ce wannan kasuwa an haramta Shekara 5 an hana cin kasuwan.
fiye da shekara 5.
Kuma wa'innan 'yan ta'addan Boko Haram suna zuwa gurin su yi komai a wannan kasuwa. Aka ce wa mutane ku daina zuwa. To mutane suka ƙi bin wannan umarnin saboda daɗewa, suna ganin ya kamata su je. To idan suka haɗu, tunda gurin yana daga cikin soft target inda ake tunanin wa'innan 'yan iskan suna zuwa gurin, to kaga daga zaran an ga jama'a a gurin, zai yiwu a ɗauka ko wa'incan 'yan ta'adda ɗin ne da suka je. To aka kai hari. To koma me ya faru? Akwai kuskure ta wajen su jami'an sojoji. Idan kuna da abin da za ku haska, ku duba ku gani cewa wa'inda mutanen da kuke tsammani su ne a gurin ko wasu ne. Idan wasu ne, sai ku sake bi ku gaya wa gwamnonin wa'innan jihohin, wannan gurin fa mutanen nan na ci kasuwa kuma suna hana mu aikinmu. So sai a ɗauki matakin hana su. Wanda ya ƙi ya je ta shafe shi, ko Allah ji kanshi ba za mu masa ba. Amma wanda ya ji kawai yana wani guri daban abin ya same shi, dole ka ce Allah ji kansa, don bai yi ganganci da rayuwa ba. Don addininmu na Musulunci ya ce idan da masifa a gurin, wanda yake ciki kada ya fita, wanda yake waje kada ya shiga. To kaga kada ka shiga wannan guri. Ina tsammani ma addinin Kirista bai yadda da ganganci ba, bai yadda da mutum ya yi tallan rayukansa ba. Duk abin da za ka yi wanda idan ma'aifinka ya ce wani bari, to ka bari. Ko da jin daɗin abin yadda kake yi, ka bari. Tunda gwamnoni ko kuka zaɓe su, suka ce mun haramta Cin wannan kasuwan ba su ce iya na shekara ɗaya ba. An haramta shi sai lokacin da aka sanar da cewa to yanzu ya kamata a ci kasuwa. To mutane su kiyaye shi, a kasuwan ya mutu gaba ɗaya. Duk abin da zaka samu bai fi rayuwankan nan ba. To da farko dai Allah ya gafarta musu. Kuma jami'an tsaro gaskiya, idan ganganci ne ko kuskure ne na wasu, abin da ke bani tsoro, zaka ga ko sajan ba zai sauka ba da cewa ya yi kuskure. In a ƙasashen da suka ci gaba ne, ai shugaban sojojin nan take zai yi murabus, ya kuma nemi gafara, ya ce bai taba abun kunya irin wannan ba. Wanda ya jagoranci sojojin a wannan gurin dole ya yi murabus, dole ne. Waton idan abu ya faru haka, ba wai ina yaban mu musulmai ba, mu mun fi dankanta cewa ba ma ɗora wani addini cewa ana kashe mu don mu musulmai ne. In wasu ne yanzu za ka ga an juya akalan abin, sai a ce ai wannan abu an yi shi ne don mu addini kaza ne. Mu kuma mukan ɗauki abin cewa mai laifi daban, addininsa daban. Kuma ya kamata 'yan Najeriya mu koyi waɗannan abubuwa ɗin. Idan abu ya samu wani ya yi wani abu, to ba addinin za ku duba ba, shi mutumin za ku duba. Waɗannan da suka kai hari a kasuwa da ɗaya yake da wanda suka kai hari a Jos. Mutum ne ya zo da bindiga ya harbe, da ya harbe, da yake mafi yawa wanda suke gurin Kiristoci ne, nan take 'yan jaridu 'yan wanku suka canza wa abin suna, suka masa suna. Ba a duba cewa wannan abu ɗan ta'adda ya kawo hari, ya kashe mutane, ya kuma kashe 'yan Najeriya. Nan take aka canza masa suna, saboda wasu 'yan jaridan ba aikin jaridan suke yi don tabbatar da zaman lafiya a ƙasa ba, suna yin aikin jaridan ne don daɗa sa yamutsi a ƙasa. Yanzu wannan abu da ya faru a gurin da ba musulmai ne majority ba, yanzu na tabbatar maka daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau da an canza ma wannan abu suna, sai a ce da shugaban kasa da mataimakinsa duk musulmai ne, kaza ka sai kenan, sai a canza wa abun wani irin suna. Ba a duba cewa kuskuren da mutum ya yi daban da addinin da yake bi. To mutane su dinga ɗaukan cewa idan mutum ya yi abin da bai kamata ba, shi wannan ya yi abin da bai kamata ba, bai shafi addininsa ba, bai shafi kabilansa ba. Kada mu dinga yi, amma a sa bincike, tun da binciken da aka yi na Tudun Biri da sauransu har yanzu mu ba mu ji ba. Kila ku 'yan jaridu kuna da rahoto, ba mu ji cewa ga yadda aka yi ko ga yadda ma waɗanda aka hukunta akan waɗannan ba. Amma mu har yanzu a 'yan ƙasa, ni kai ni dai kam ban ji labarin me aka yi ba. To bai kamata in mutum ya yi kuskure ɗaya, biyu, uku, to ya zama ganganci, ba kuskure ba, ya zama ganganci. Idan har kwamishinan 'yan sandan Abuja zai ce wa mutane wanda ya yi rahoton ƙarya, wani somebody pam ya ce ga 'yan ta'adda sun kawo hari a Abuja, ya sa a social media, har aka iya tracking ɗinsa, aka je aka same shi a Bwari, aka kama. Ba yiwuwa a ce Bello Turji ya yi bidiyo ba ku iya tracking ɗinsa ku iya zuwa ku kama ba. Ba yiwuwa. Inda za ku kama wani wanda ya zo ya lafta ƙarya, ka san ƙaryan da mutane suke yi wai don su samu followers. Za ka ga an ci zarafin wata ko an ci zarafin wani a media, kawai wai shi ya faɗi wannan abu don ya samu followers. Za ka ga iyayenmu mata wasu su yi tsiraici domin kawai su samu followers. Idan da hukumomi za su dinga bin irin waɗannan, suna iya kamawa. Ba wai na fita a wancan tambayan ba ne, ina faɗa maka harkan tsaron ne da ya lalace. A sai ba lalacewa ya yi ba, tunda mutum zai zauna yana ba cikin Buhari ba, a ƙauyen Buhari, ya ce jama'a ku taso, ga an kawo hari a Abuja, ga 'yan ta'adda, ya kawo gurin, a iya zuwa a iya gano shi, a san inda yake har a kama shi. Kenan akwai wayansu wanda barin su kenan ake yi. In ba barin su ba, the same social media wani zai je ya yada, ya ci mutuncin gabana, Ya ci mutuncin shugaban ƙasa, ya ci mutuncin shugaban addini, ya ci mutuncin sarakuna, kuma a bar shi. Ya yi kidnapping 'ya'yan mutane, ya yi fyaɗe wa 'ya'yan mutane, ya ɗauka ya sa a bidiyo. Ko da yake akwai wanda aka saki shi ɗan NYSC ɗin nan, na ga ya gode har da ku, ya yaba gudumawan da ku kuka bayar da sauransu. Watan ya zama ɗan halak. Don wani in an sake shi baya tuna cewa 'yan jarida na gari sun taimaka wajen fito da shi. Duk duniya in kana so ka san waye shugaban ƙasan wani ƙasa, ya aka yi zaɓen, 'yan jarida ke gaya mana. Baka nan a gurin, baka san yadda aka yi ba. Su ne za su ce ga wane ya ci zaɓe da kuri'u kaza, wane ya faɗi, ga wane an je shari'a, ga shi an kada shi a shari'a. Duk 'yan jaridu suke faɗi na gari, 'yan jaridu na gari, ba a ɓata gari ba. To wancan abubuwan da ya faru, ba za mu yi riga malam masallaci ba. Za mu ba wa hukumomi dama su yi bincike, su tabbatar da su wane ne da ke da laifi, mutanen garin ke da laifi ko jami'o'in tsaro ke da laifi. Dole sai an samu mai laifi, walau mutanen da suka ƙi ji, kaga ba sa ki gani ba, walau kuma jami'an tsaro suka yi kuskure wajen kaiwan hari inda bai kamata ba. Dole ne sai an samu mai laifi kafin ku kira mu a nan mu ce to tunda an samu mai laifi, ga hukuncin da ya kamata a yi wa mai laifi. Ba yadda za a yi ta kashe 'yan Najeriya haka kawai.
To amma honorable, muna iya cewa duk waɗannan abubuwan dan rashin kayan aiki ne kuma rashin samar da bayanai ne na sirri ga su jami'an soja, ko kuma dai ganganci ne kamar da kai magana?
In kace rashin kayan aiki, ai yanzu bai nuna rashin kayan aiki ba. Inda waɗannan abun ya dira akan 'yan iskan nan ne 200 aka kashe su 200, ai da sai mun fito titi muna rawa.
Gaskiya ne.
Ake wannan ya nuna ba rashin kayan aiki ba. Wannan da kuka iya kashe sama da 200 ake faɗi.
Wannan fararen hula ne kawai.
Wannan fararen hula, inda su kuka kashe waɗannan 200, Da an ci gaba.
Da an ci gaba.
Duk ɗan da ko su miliyan ne aka rage musu 200, sun san an rage musu mutane.
Rage musu
Su abin da suke kashewa ya fi haka, amma a lokaci guda a kashe musu sama da 200, ai ya fi haka. Ko sojojinmu da muke rasa su a wannan yaƙin, ina amfanin mutum ya je har brigadier general lokacin da ƙasa za ta more shi da kuɗin ƙasa, kuɗin harajin ƙasa aka yi training ɗinsa, ya zo wani ɗan banzan da bai taɓa ko scout ba,
Subhana.
ko hisba bai taɓa yi ba, ya je ya kashe shi haka kawai, ya zauna lafiya. Ai in ban da irin ƙasa ta Najeriya, babban ga inda mutumin da zai ɗauki doka a hannu. Kullum muna kiran cewa a daina barin mutane suna ɗaukan doka a hannu. Ka ga mutum ya fita ya shiga social media ya ɗauki doka a hannu, ya ce zan kashe mutane, kuma ya kashe mutanen, kuma a bar shi. In an ka tashi kama shi a ce addininmu ne ko kabilanmu ne. Wa ke irin waɗannan yanzu?
To honorable, baya ga batun sha'anin tsaro, bari mu duba siyasar Najeriya, inda abubuwa suke ta ci gaba da ƙara fitowa, musamman ake ta gudanar da wato makaloli da kasidu da kiraye-kiraye shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na cewar ya cire shugaban hukumar zaɓe na ƙasa Farfesa Amupitan dangane da wasu zarge-zarge da kuma rashin aminci a tare da shi. Shin menene ra'ayinka kan haka?
Wannan dariya ma suke bani. A cire shi a laifin me yayi?
To.
Akwai laifin da ya saba wa doka?
Ana ganin cewar yana da kusanci da jam'iyyar ku ta APC.
To kabilan su ɗaya da Dino Melaye, don haka bara mu yadda ba. Dino Melaye ma ai dan Kogi ne, shi ma dan Kogi ne. To in ana ce don kabila ko alaka zai hana, to ai ba za a iya samun kowa ba kenan, sai dai mu ɗauka a makwabta.
Amma ba ka ganin har malaman addini sun gabatar da huɗu?
Malaman addini, ka tambaye ni akan wani lokaci can, na ce hujjan da suka kawo ba hujja ba ne. Su ce ya taɓa rubuta takarda ya kai Amerika ƙorafi akan kisan kiyashi akan musulmai. Na ce wannan babban laifi ya yi.
Kiristoci.
Eh, na ce babban laifi ya yi cewa ana kashe Kiristoci, wannan babban laifi ya yi. Amma laifin san kotu za ku kai shi, ku kai shi kotu, ba ku yadda ba, mu musulmi ba mu yadda ba a kai shi kotu cewa bai ya cancanci ya riƙe wannan ba, ba magana rikewa ba, ba mu yadda da wannan kasafin da ya mana ba. Domin haka ya yi ƙarya akan musulmai.
Sai ku kai shi kotu, ku rabu da mukamin da yake riƙe da shi kwata-kwata, kada ya zama kamar hasada.
Mukaminsa daban
Ai daban bai haɗu ba, ba abin da za ka je ka hana shi riƙe wannan mukami, saboda jam'iyyu yake, jam'iyyu ba addini ba ne. Balle ku ce akwai, ku ce jam'iyyun akwai na musulmi, akwai na kirista, shine zai ku ce ba mu yadda ba, tunda ba jam'iyyun da take alaka da addini.
To honorable, ko 'yan siyasa ma jam'iyyun adawa ai su ma sun ga
So idan suka yi irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe, su 'yan siyasa suna da dama, amma hujja ne ba su da shi. Kana da dama ka zargi baka yadda da shi ba. Duka rage koke-koken da suke yin fa akan Nafi'u Bala ne. Kuma wannan yaro, tunda baka tambaye na kai ba.
Eh, shi ma akwai wani ɗinsa a gaba.
To barin bari sai mun zo gurin. Duk koke-koken da suke yi bai shafi laifin da za a iya cire shi ba. Yau in aka same shi card carrier member na wani party ne, tabbas yana wani party, to dole ya sauka. Domin an kai wata mata, na manta sunanta, lokacin marigayi Muhammadu Buhari, sunanta a bata national commissioner, Loretta wace ce, aka ce ba zai yiwu ba domin yar APC ne, kuma gaskiya ne. Kaga bata samu ma wankan tsarki a majalisa ba, haka ta koma ba. To kaga wannan akwai hujja. Idan yau yana alaka da kungiyan asiri ɗaya, ba zai riƙe kowane ofis a Najeriya ba. Yana alaka da wata jam'iyya, ba zai iya riƙe kowane ofis ba. Yana alaka kai tsaye da wani zaɓaɓɓe ko shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa kai tsaye, wato alaka na jini. Misali a ce da shi da Tinubu uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, amma don yare ɗaya ko gari ɗaya ba iya hanawa. Haka a ce yana alaka da Kashim Shettima na jini, ko uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya ko wani abu, ba yi alaka saboda akwai alaka tsakaninsa da wanda ke da kujerar madafin iko. To ba zai yi ba, domin akwai kotu. Idan ka je yau ina alaka da alkali, yanzu kaman barin yi misali a Bauchi, akwai alkalin da ina alaka da shi na jini, na jini ne. Ka kai kara gaban shi, dole ya excusing kansa, ya ce eh, ya ce ba zan iya ba saboda akwai alaka na jini tsakanina da complainer.
A wajen gabatar da
Dole ne zai sauka, dole duk inda ya yi hukuncin, zai iya hukunci ya daure ni ya samu matsala da family, zai iya sake ni ya samu matsala da al'umma. To dole ne ya excusing kansa, wani alkali ya yi shari'a saboda alaka na jini tsakanina da shi. Haka idan shi shugaban hukumar zaɓe yana da alaka na jini tsakaninsa da shugaban ƙasa ko gwamna ko mataimaki ko sauransu, amma don kari ko kabila ko addini, waɗannan duka baya ciki. Ba yadda za ka yi ka ce mutum ya sauka saboda waɗannan abubuwan, ba zai yiwu ba.
To baya ga wannan, muka kalli ɗirkaniyar siyasa, inda a zuwa yanzu tuni jam'iyyar ADC ta wanke kafa, ta shirya tsab domin a je a gobe ne ma ke tsammanin za a yanke, za a fara sauraron karan da shi Sanata David Mark ya shigar domin kalubalantar shi Nafi'u Bala kasance a matsayin shugaban jam'iyyar APC an jam'iyyar ADC a ɗaya tsagin, wadda kuma shi Kwankwaso ana maganar cewar ya bayyana dalilansa na karɓan kaso 40 maimakon kaso 60 da aka faɗa tun farko. Amma kafin ansa wannan tambaya din, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, Allah bashi da muka da kuma shirin da an kan mu shirin na shirin jaridu ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, Allah bashi da muka dawo kuma shirin zai muka sai mu ce a dakace mu.
Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo.
To na kake masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin bayan zuwa hutun takaitaccen lokaci. Wannan kuma ya biyo bayan wasu matsaloli da suka so shan ƙarfi mu, amma tuni injiniyoyinmu suka sha wannan al'amari. Tare da fatan kuna kasancewa, za ku ci gaba da kasancewa tare da gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A honorable, kafin mu tafi na fara maka wani tambaya dangane da ɗirkaniyar siyasa, inda jam'iyyar ADC wadda a gobe ake ganin kotun, wato a kotun koli za ta fara sauraron wato karan da shi a Sanata David Mark, a shugaba jam'iyyar ADC, a tsagin su domin kalubalantar shi Nafiu Bala Gombe, sannan kuma da yadda shi Kwankwaso ya amince da kaso 40 a cikin maimakon 60 da dai sauransu. Wannan abun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Shin ba ganin cewar akwai bukatan su haɗu domin su tattauna tsakanin su domin ganin cewa sun kawo ƙarshen sa, duk da ma dai ku gaba ta kai ku jam'iyyar APC?
To, alhamdulillah, wato abin da ke faruwa, barin fara da shi Nafi'u Bala. Domin a bisa kundin tsarin Najeriya da kundin tsarin doka na jam'iyyarsu, shine halattaccen shugaban jam'iyya, sai dai idan kotu ta ce ba shi ba, domin ba da za a yi shugaba ya sauka, kowa ya sauka, shi bai sauka ba, yana cikin jam'iyya bai sauka ba, a zo a nada wasu waɗanda already ba memba ba ne. Already ba memban jam'iyyar ba ne suka zo ba 'ya'yan jam'iyya ba ne.
Ba 'ya'yan jam'iyya
Kuma kafin ka zama shugaba sai ka zama membanta. To sai ka zama memba kafin ka zama shugaba. To ya za ka zama shugaba kafin ka zama memba? Kaga ba zai wannan ba zan yi wa kotu garaje gamiya ba. Amma a halin da aka ciki yanzu, Nafi'u Bala shine shugaba, sai kotu ta ce ba shi ba ne. Na biyu, abin da yake bani mamaki, ku matasa, duk masu zagin Nafi'u Bala matasa ne, kuma su suke ce an danne su. Wannan matashi, maimakon su goyi bayansa, wasu har iyayensa suke zagi ba dalili, ba su san menene ba. Yaron ne yana gwagwarmaya, ba su san dalili ba, ba su san yadda aka fara ba, wasu ma ba su san shi ba. Wasu ma suna ce wai wannan ai anti arewa ne, makiyin arewa. A ni nakan kasa gane matasanmu. Wannan bawan Allah ya zo, farkon manufofinsa ya ce in yana shugabancin nan daga ɗan shekara 50 ne zai bari su nema. Kuma wannan gaskiya ne. Su Rabi'u Musa Kwankwaso, su David Mark, su Rusola waye, wayanda duk suke cikin jam'iyyar nasu, dukkansu sun yi shugabancin nan suna da shekarun da wannan yaron yake da shi ne, 40, 30 da wani abu. Kuma har yanzu suna ce wai yaro. A ya kai ya shugabanci ƙasar nan.
Ƙwarai da gaske.
Yana da duka ka'idodin da ake cikawa na ya zama shugaba, yaron nan yana da shi. Menene na rena shi? Allah ya bashi jam'iyya a hannunsa, kun zo kun shiga, ya yi marabba da ku, ya ce to ku bi ni. Sai aka ce ba za a bi shi ba, ya za mu bi yaro a gurinmu? Ya za a ce wannan yaro shine shugabanmu? Allah ya bashi, kana faɗa da Allah?
Ai ba hujja ba ne ka ce wai yana yaro. Abin da ya fi bani haushi shine su matasan da ba su san dalili ba ku zage mutum. Ko da yake ba yanzu ka fara zage ba. Tsohon shugaban hukumar zaɓe Jega, har waƙa suka yi, suka zagi iyayensu da sauransu akan ba su san ko menene ake da ba. Kawai wani ya ce musu wannan makiyin arewa ne. To wayannan da kuke faɗin suke ce suke ADC suke da, don Allah ku gaya mana tarihinsu da suka yi gwamnoni, suka yi minista, wani ya yi mataimakin shugaban ƙasa a cikinsu. Ka gaya mini menene suka yi wa arewa, menene suka yi wa arewa? Ga Naja Muhammad, ita ce kakakinsu. Saboda girmanta da shekarunta za mu mutunta ta, amma ta gaya mini menene ta yi wa Kano a duk mukaman da ta riƙe. Menene ta yi wa Kano? Malam Nasiru El-Rufai ya yi minista, ya yi gwamna, menene ya yi wa arewa? David Mark ya yi gwamnan soja, ya yi senate president shekara 8, ya yi sanata shekara 10. Menene ya yi wa arewa? In ana son a rudi wa'annan matasan namu, sai a ce kishin arewa ne. Kishin arewan nan fa, ku tashi ku yi kishin arewan. Yanzu wannan Nafi'u Balan shi ya kamata ku mara masa baya. Inda yake da kuskure, ku faɗi cewa ga kuskurensa, ku gyara tafiyan. Kun samu jam'iyya a hannunku. Wa'annan dattawan da suka zo, ku riƙe su, iyayenku ne, ku riƙe su, su dinga zama suna ba ku shawara yadda za ku yi ku kafa gwamnati. Mu samu ɗan shekara 30, 35 ko 40 yana shugaban ƙasar Najeriya. Ka gani ga Burkina Faso da bata kai Bauchi ba, ka ga yadda shugaban ƙasar ta da yake matashi ne, ka ga abin da yake yi. Ka je ka ga inda aka sa matasa wanda kwakwalwarsu na tukunna.
Irin ƙasar Senegal.
Wa'annan dattawan da suke yanzu, lokacin da suka yi wancan ayyukan suna ƙanana ne, suna matasa ne yasa suka yi. Yanzu girma ya kama su. Su je su zauna, su bar irin su Nafi'u Bala su zo. Amma ba dalilin da zaka shiga gidan rediyo, gidan TV ka zagi Nafi'u Bala, ba ka da dalili. Na farko, wataƙila masu zagin sun ba 'yan jam'iyyar ba ne, ba su san ma me yake faru, saboda shi bai da kuɗi, ba dan kowa ba ne. Shi kenan, wa'incan suna da kuɗi, suna da media, sai su je sai har a garin ku Gombe na ga wasu wanda suka fito wai sun yi Allah wadai da shi. Da ina kuke lokacin da yake gwagwarmaya? Za ku yi Allah wadai da ku da ba 'yan jam'iyyan ba? Ni ba ADC nake ba.
Kake ba.
Ba wata alaka ta jini ko da wani abu da Nafi'u Bala. Amma dole in faɗi gaskiya. Idan da yau da ya saba ko ya fara zagin shugabannin nan ne, zan ce masa kul, bai kamata ba, iyayenka ne duk a cikinsu, ba wanda bai haife ka ba. Atiku ya yi jika da kai, David Mark ya yi jika da kai, El-Rufai ya haife ka, Rabiu Kwankwaso ya haife ka. Wa'innan duka zan ce kul, kada ka yadda ka zagi, don ba ɗabi'ar mu ba ne na arewa. Ba ma yadda a arewa yaro ya zagi babba, ba mu yadda da wannan ba. Amma kada babba ya tsokani yaro. Tunda Allah ya bashi lokacin, sai ku kira shi ku ce, to yanzu kai ne shugaba, kuma mun shiga fatin nan, muna son ka kira convention saboda baka da kwarewan da wane yake da shi. Mu iyayenka ne.
Tun farko.
Tun farko za a tafi da kai, kai ka tsaya a nan, za mu baka ko national youth leader ko wani abu makamancin wannan. Ku ce ga shi nan, ku kira shi, ɗanku ne, ku zauna da shi. Inda ya kuskure, ku ce ai muna son irin ku. Muna son irin ku saboda ku kuna tafiya. Ba yadda za a yi su Sardauna su rene ku, ku kuma ku ce ku ba za ku rene wani ba. Duk wanda ya tafi za ga ɗansa yake neman ya saka. Yau Malam Nasiru El-Rufai, wanda yake kullum ina yabansa, ɗansa ɗan majalisar wakilai ne. Rabi'u Musa Kwankwaso ɗansa kwamishina ne, yanzu ne ya sauka saboda sun raba fati da gwamna. Dukkan nan ba wanda ɗansa ba ɗansa yake so ya gaje shi ba. Dattijo na a Jigawa, Sule Lamido, ɗansa yake so ya zama gwamna.
Wanda ɗansa ma ya takara.
Dan dukka ka gaya mini wanda yake nema. To don Nafi'u Bala ba ɗan kowa ba ne? Inda ɗan daga cikin 'ya'yan waɗannan ne, ku ne za ku zo kuna tafi? Idan yau ya yi magana na rashin kunya ko ya nemi tozarta wani babba, dole ne mu nemi wanda za su masa magana, mu ce ku yi masa magana ya bar wannan abin da yake yin. In muna da hali, mu ce ku nema mana nambansa, mu same shi, mu ce kai, wa'annan iyayenka ne, kada ka yadda ka tsokane su.
Wanda kuma bai hakan ba.
Kuma bai yi hakan ba.
Bai yi hakan ba. Duk in ya tashi mutunta su yake yi. Amma yara da suka tashi, wani ma da na gani, wannan dan kwangila ne, an kawo shi ya rushe arewa. Ga mai rushe arewa can, Bello Turji. A ga mai rushe arewa da ya hana kowa noma, 'yan noma haram sun hana kowa noma. Kun zo wannan da ya shiga harkar siyasa, maimakon ku zo ku taru. Ka san abu ne ya same mu a arewa, ko in ce a Najeriya. A arewa aka sa mana kangin addini, muna kangin addini. A kudu aka sa musu kangin kabilanci. Idan za ka yi a arewa, duk kyanka, idan yau za ka tsaya takara, maimakon a dubi ingancinka sai a dubi addininka. Ko ka taɓa sata ba a duba, kana fuskantar EFCC ba a duba, sai a ce ai ma sharri ake masa.
Subhana.
Yawa, ba a dubawa, sai a dubi addininka kawai, komai satanka. A kudu sai a nuna musu kabilanci, a ce dan arewa ne kawai kuke so, shine kawai aka yi Najeriya don su. To wa'annan kangin bautan da aka samu guda biyu, muka kasa fitar da kanmu mu samu shugaba. Na ga wani Bulama Bukarti yana maganar jam'iyyar matasa. Inda za su yi da gaske, kada su tsaya kawai arewa, su nemo 'yan kudu. Akwai su Hakim masu irin ra'ayi irin nasu, matashi ne dan shekara 40. Akwai wannan da kuke gani kamar dan iska da dan Niger Delta, shugaban matasan Niger Delta nan. Wato kalamansa, ni da yake ina da alaka da shi.
Shi Takuba Asare.
Ba Asare Dokubo ba, ai wannan dattijo ne kuma. Akwai shugaban matasan Ijaw Youth Council. Wato yaro ne mai son zaman lafiya kuma mai son haɗin kai. Bai taɓa goyon bayan wani abu na abun nan ba, shine kuma shugaban. To in suka nemi irin waɗannan don mu rabu, mu fita daga wannan ƙangi na addini da aka sa arewa. Idan mutum ɓarawo ne, yanzu in na gama sata sai in zo sai in tsokali gwamnatin tarayya, daga ta tasan mun sai in ce don ina dan arewa ne ko kuma don ina musulmi. Shikenan sai a yi a ta kare ni bayan duk na sace na cuce ku.
Subhana.
Maimakon a duba a ga laifi na din, a sai a ɗauka a mai da shi kabilanci. Idan ban fita daga wannan kangin ba, mu a arewa mu bar maganan addini, mu dubi mutumin da zai mana abin kirki, ba barawo ba, mu sa shi ya shugabance mu ko ya jagorance mu. Idan muka zauna a wannan cewa lailai, yanzu kamar misali a jiha na, duk yadda Yakubu Dogara ya yi ba zai zama gwamna ba. Don menene? Kirista ne. Duk yadda Gaddi ya yi a Plateau ba zai zama gwamna ba.
Plateau.
Don menene? Musulmi ne. To wani irin zama kenan? Ga mutumin kirki sai a takura shi saboda addini. To wannan bauta da aka kirkiro aka sa 'yan arewa, maganan addini ne, in ka faɗa wani ya ce ka ridda.
Subhana.
Ka ridda. To 'yan kudu kuma sai aka sa musu kabilanci, kabila kawai, kabila kawai suke yi. In ba kabilansu ba, ba ruwansu. In ba kabilansu ba, ba ruwansu. To in ba mun fita daga waɗannan kangin, mun kawo mutane matasa waɗanda ba ruwansu da wannan shirmen da muke, su zo su kafa ƙasar nan, su mai da ƙasar nan kowa ya zama ɗan Najeriya, ba wai kowa ya zama ɗan garinsu ba, ya zama ɗan Najeriya. Idan ya zama shugaban ƙasa, shugaban Najeriya ne. Duk wanda ya taka doka a taka shi, wanda ya fi doka a bi shi. Ya zama na dole sai mun samu wannan. Bari in dawo tambayan ka na biyu da kace an ba wa Rabiu Musa Kwankwaso 40, an ba wa ADC 60. To a 40 ma ainihin na gani ta mai yawa.
To.
Ba ka da gwamnati a hannunka, ɗaya kake, tsohon gwamna ne kamar kowa. Idan aka zo Ibrahim Khalil, Shi ya kamata a bashi 60, domin shi ne yake mata takarar gwamna, shi ne jagora a Kano.
Na'am, Ibrahim Khalil.
Ba a san kowa ba, shi aka san shi. Shi ya kamata a bashi 60 tunda ya iya haƙuri da wannan fatin, bai yi tsalle ya je nan ya je nan ba. To kaga shi ita shi ne jagoranta a jihar Kano. Duk wanda ya shiga ya zama memba. To wanda aka bashi 14 nan, ai an taimake shi da yawa, domin sanata guda ɗaya yake da shi, Rufai Anka, shi ne kawai. Amma wa'incan, Malam Ibrahim Khalil shi yake mata takarar gwamna tuntuni, Ya ki barin jam'iyyar ta mutu, yana mata takarar gwamna. To dole shi da ya zauna ya yi haƙuri irin na Sunafi Bala. Kaga ka saba ji ya shiga wannan rigimar Sunafi Bala? Ka ji abin da Sheikh Ibrahim Khalil ya faɗa? Bai ce komai ba. Ka taba ji mu masu attacking mun taba attacking ɗinsa cewa yana malamin addini ya shiga siyasa? Bai haɗa shi ba, bai ce shi annabi ba ne, bai ce shi ya fi tsarkakakke ba ne. A'a, ya ce shi idan zai shiga siyasa sai ya ajiye maganin malantansa, ya zo ya shiga siyasa. Duk media duk ba ka taba ji an ce ai ga wani shehin malami ana ko ai wani shagube ko ai wani magana ba. Bai taba shiga ya ce a'a, zai tafi ne straight. Yana shugaban majalisar malamai na Kano, sai ya sauka ya ce, amma bai ce ni ban ci kuɗin ku ba, kuma ban yarda a ci kuɗin ku ba, ni ban taɓa satan kuɗin gwamnati ba, ni ban taɓa yin kaza ba. Ka shiga Abuja da mota guda ɗaya wando, ka zo kana hawa jibajibai, kana cika tireloli da shinkafa, kana kaiwa wasu jihohi, kana ce wai kai baka yi sata ba. Aikin mai kai ka samu waɗannan kuɗi? Yanzu Ibrahim Khalil, kaga wani zai zarge shi da irin wannan? Ga mutumin da ya kai ka samu waɗannan kuɗin? Haya Abuja, gidan da kake zama za a biya akalla miliyan 30 a shekara. Ina ka samu waɗannan kuɗin?
Za a gani kyaututtuka ne watakila.
Ya yi halarta ka karɓi kyauta a musulunci? In kana shugabanci baka karɓan kyauta. In kana shugabanci ba a baka kyauta ka karɓa. Ta yaya ka samu waɗannan kuɗaɗen? Dole ne mutum ya daina tsarkaka kanshi, ya bari mutane su ce wani mutumin kirki ne. Yanzu Ibrahim Khalil din mutumin kirki ne a
Malam Ibrahim Khalil, akwai irin su Pantami, ai suna takara a Gombe.
Kai, to Allah rabu da wannan yaro. Ai shi nake faɗa ma kai tsaye. Menene zaka zo ka ce yayi wanda zaka zo ka ce wai ga Malam Sheikh Pantami kirarin kullum? Mun san tashin safa kirari kullum, kana wa kirari wa kanka, ka zo kana kirari wa kanka. Ka bari mana mu da muka san ka mu zo mu yi kirarin.
To ana ganin malami addini kuma ya shiga zai kawo sauyi.
Don Allah ka bar wannan. Da ya riƙe NCC, wani sauyi muka gani?
To ba ga sauyi ba.
Ta ina? Sai dai ya faɗa ya ce ni na kawo sauƙi, ni ne da na muka je taron majalisar kansu a gaban shugaban ƙasa. Ka ce wai ka tirire, ka ce wai kai dole. Don Allah sake bidiyon mu gani in dai ya taba cewa ga Buhari zai yi wani abu, Allah ji kansa da rahama, ya hana Buhari. Ana faɗa, Naja ta faɗa, ba tsini wanda ba a mata ba. Dattijuwa irin wannan, wani yaro ya shiga ya zazzage ta. Wai yaushe ne muka koyi rashin hankali? Mutum ya shiga siyasa ku ce kada ya attacking ɗinsa. Amma da ya riƙe malantan yanzu ba za mu ce Allah gafarta malam. Yanzu ko fatawa ko tambaya yayi sai na bincika in yadda, domin ya ba da fatawa cewa siyasa ba kyau. Yana kuka cewa su mambarinsu na annabi ya ce, Allah ya ce, annabi ya ce ne. Baya siyasa, bai taba sha'awar siyasa ba, bai yi komai ba. Yanzu ya zo yana shiga yayi kuma yana neman takara. Yaya za ka yi da mu da ka ruɗe mu wancan lokacin? Wasu sun mutu a wannan ra'ayin naka.
To ai a da ne, saboda ana ganin
Shi yasa na ce yanzu ma in yi fatawa sai na, saboda nan da shekara 10 zai karyata. To don ba zan yadda ba. Ba ya ka yadda ka hana ni halal, a sai halal ne ka ce min haram ne, sai bayan shekara 10 ka ce mini ai wannan halal ne, wancan nayi ne don ina yaranta.
To amma wannan ba ka ganin wannan kalamai da kake kai tsaye kana cewa al'umman jihar Gombe ka su zaɓe shi?
A ni ban ce kan zaɓe, ai ba gwamna bai da kuri'a na. Ina masa fatan alheri in ya zama gwamna. Kuma wallahi yau ana ce yana zama gwamna, ban isa dole in yabe shi in bi shi, domin shugaban al'umma Shugaban al'umma ne.
ne. A siyasance.
Idan mutum ya zama shugaba fa, kada ka zage shi. Shugaba ne, ka kai masa addu'a kai. Amma ni ai abin da nake kalubalantansa shine kada ya zama magori, ka dinga zuga kanka da kanka. Ka bari wasu a waje, ba a gurin tafsiri a masallaci mun zo zaka gaya mana Allah ya haramta kaza, kuma kana ce ni na yi kaza, ban ce kaza ba haramun kuɗi. Ba kai ya kamata ka faɗa ba. Ba kai ya kamata ka faɗa ba, ka bari mutane su faɗa wanda suka fi kusa da kai. Ka gaya mini a Gomben kun lokacin da yake, waye yake da alaka da shi kai tsaye da zai iya zuwa ce maka na je na ga Pantami? Ta ina? Dan uwansa fa ya ce ba su da nambansa. Dan uwansa. To ta ina? Ba ni da wani hasada ko wani abu. Idan abin da na faɗa in ya ga na masa wani kuskure ma ya yafe, amma ni ba ni da wani hasada da wani abu tsakanin da shi. Amma abin da nake so shine kada ka dinga Yabon kanka.
yabon kanka.
Kuma kada ka sa yaranka don mutum ka shiga siyasa An adawa da kai su tashi su ce ana wa musulunci abin nan. Wani ma a Sokoto ya fito ya ce zai nemi gwamna. Daga yau na amince zan nemi gwamna. Bismillah. Ya zo kwana biyu ya ce an zo za a kai masa hari. An kama mutumin.
Na'am.
A ka shiga siyasa ai. Ai ka bar maganan shehi kuma yanzu ai. Ka shiga siyasa.
Malanta a gefe.
Ka ajiye ta a gefe yanzu ai ka shiga.
Na'am.
Da kana zaman zaman ka yanzu ba inda za a yi ka je ka hau drum wani bai ce ƙarya ne kake ba. Da an a gurin wa'azi ba wanda ya sai ce maka ƙarya ne. Ba ni mamaki abin da yake bani mamaki. Malamin addini kana karantar da mutane sai ka ce bari na bar malamin zan zo in zama monitor a aji. Shine fa suke yi. Kai ana tsoron ka ana girmama ka. Domin kai ne idan masu siyasan suka samu matsala za a je gaban ka ka warware. Sai ka ce kai ni yanzu na bar malami na koma aji na zama monitor, na so ku zaɓe ni zama monitor ajin. A ai ka tashi daga babba ka dawo ƙarami. Ai duniya ku kuka ce gudunta ake yi.
Kwarai da gaske.
Gudunta ake yi. Tunda in mu 'yan siyasa muka zo muka yi bu ai gaban ku za mu je. Sai ku ce mana a'a ga abin da Allah ya ce, ga abin da Allah ya ce, ku koma ku yi haƙuri da juna. To sai kai kace kai ka bar malantan za ka koma cikin ɗalibai a yi ta gwagwarmaya ana duke doke da kai don an buge maka hanci ka fito da jini wani zai ce an taɓa musulunci kuma? A'a. Amma da kana can fa wanda duk ya je zai zo kalli rawaninka ɗaliban ne za su ce ca malami ne ba ruwansa. Amma kai tun da ka bar abin da Allah ya baka ka je ka shiga abin da bai shafe ka ba, to dole ka ga babu. Yanzu wannan a Sokoto ya ce na fito cikin dare an kai mini hari, na ce to ba ka shiga siyasa ba? Me kake tunani? Ba wai muna goyon bayan abin da ya same shi bane. Babu kyau ta'addanci kowane iri ne, babu kyau. Rayuwar mutum, duk mai kashe mutum a kowane addini yake ba mutumin kirki bane. Amma abin da muke so mutane su dinga ganewa, kada ka bar babban abu ka dawo ƙarami don ana samun kuɗi a ciki. Kada ka bari malami ya zama mai wa'azi, mai karantarwa, mai sa mu ji tsoron Allah. Idan mu muka yi dambe tsakanin mu 'yan siyasa sai mu gudu mu zama mu je gabansa.
Na'am.
Ya ce Allah ya hana wannan abu.
To wannan keke honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da ma farkon shirin kun je da tattaunawar ke kasancewa tare da honorable wato Umar Musa Gital, wanda yake masani na kan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, inda ya mana fashin baki akan wasu kanun labarai da suka ja hankali, musamman ma darkaniyar siyasa da kuma batun rashin tsaro da ya dabaibaye Najeriya, musamman arewacin Najeriya, da kuma kuskuren da ita rundunar sojin saman Najeriya take yi akan fararen hula da dai makamantansu, da kuma shawarwari, tare da fatan abin da aka faɗa zai je kunnen waɗanda ya kamata a yi kuma ɗauki matakin da ya dace domin hukuntawa ko kuma ladabtarwa ko kuma ɗaukan matakan da ya dace a lokacin da ya dace a kuma lokacin da ya dace. Masu kallon mu, shirin a daidai lokaci za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin, mu ɗauki kira zuwa ɗaya biyu domin karkare shirin. Ga lambar wannan aka akwatin talabijin ɗin ko kuna shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudunmawar dangane da irin labaran da muka karanta tun farkon shirin, kana bakon mu ya mana fashin baki a kansu ba tare da cin zarafin wani ba ko kuma mai da martani akan kiran wani. Mu gudu tare mu kuma tsira tare kamar yadda ita kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da damar faɗin albarkacin baki, to kada mu wuce gona da iri da dai makamantansu. Ga kiranmu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh. Da muke tare kuma daga ina?
Sunana Abubakar Atiku Ƙofar Wambai.
To barka da shigowa Ƙofar Wambai daga jihar Kano.
Ni magana zan yi akan maganar taron nan.
Na'am.
Ke ta dame. Wato ina kira da shugabanninmu su ji tsoron Allah.
Na'am.
Yanzu akwai wata ƙoƙaramar hukuma ne a Kaduna. Lokacin da shi ma aka samu kuskure, mutane suna maulidi, aka kai musu farmaki, aka kashe mutane da daman gaske. Aka ce za a yi musu alkora, za a gina gidaje, za a taimake su da abubuwa iri-iri. Shuru har yanzu. Ga Sakkwata ma abin ya faru. Yanzu ga wannan da ya faru na kwanan nan, saboda Allah da Annabi. Yanzu wannan duk maganar da ake, mutane su akan mulki suke.
Yanzu bai ci ba da malamanmu da shugabanninmu da attajiranmu.
Na'am.
Mu haɗa kai mu ga ya za mu maganin wannan masifa. Shine ni shawarar da nake bayarwa gaskiya, mu dage da roƙon Allah da kuma duk wanda yake da hannu a ciki, Allah ya san ya fi ƙarfinmu, shi kuma Allah ya fi ƙarfinsa, Allah ya mana maganin su.
To wannan haka yake. Da kiran Malam Abubakar daga Kofar Wambai daga jihar Kano za mu takaita ɗaukan kira saboda hali na lokaci. Muna ba ku haƙuri, wannan kuma ya biyo bayan wasu abubuwan da suka sha kanmu ta da fatan za a karɓi uzurinmu. Amina, gare ki.
Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa muka kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Duka duka a nan zamu naɗa tabarmar shirin, sai kuma gobe Allah ya kai mu, tare da ni Amina Adam.
To wannan haka yake. Suna na Abdulfatah Hassan da na jagoranci shirin tare da bakonmu Honorable Musa, wato Umar Musa Gitar, masani akan tattalin arziki, mai shiri da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Tare da fatan za ku ci gaba da kasancewa da akwatin talabijin ko akan tashar nan ta Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Nake wani fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.